Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Ci gaba da koyarwa ko training akan yadda za ka yi al'amuranka da Binance. Yau za mu yi bayani ne akan yadda ake yin trading na P2P. Ma'ana siye da siyarwa a P2P trade kenan. P2P za ka iya samun 'yan P2P a fuskoki da dama a Binance, aƙalla hanyoyi uku. Misali P2P idan kana home page ga suna nan an rubuta P2P trade. Idan ka tashi ka shiga wallet, nan ma za ka ga 'yan P2P. Misali idan ka farkon shiga wallet ne kana kan overview, za ka ga P2P ga suna a nan. Idan ma misali kana neman su again, ga suna a sama. To duk ta inda dai ka shiga akwai 'yan P2P wanda za ku yi trade da su. To za mu shiga ta home ne nan fuska. Wannan shine gida ko shaguna na 'yan P2P ba masu harkokin siye da siyarwar crypto. Na'am, idan muna so mu siya mu deposit a wajen ɗan P2P mu siyar mu siya a hannun shi kenan. To abin da za mu yi hanya mafi sauƙi shine za mu duba sashin buy. To me za mu siya? USDT za mu siya ko Bitcoin ko BUSDT ko Binance ko Ethereum, me za mu siya? Misali ƙaddara zan siya USDT. Wannan duk mutanen da suke sayar da USDT ne, duk gasu nan da yawa. Abin da zan mai da hankali a kansa idan zan siya USDT a hannun mutum shine abu biyu zuwa uku. Farko zan mai da hankali akan price ɗin mutumin da yake da shi na siyarwarsa a kasuwa. Kun ga price ɗinsa da sauƙi. Gashi nan price ɗinsa shine, price ɗinsa gashi nan 463 daidai. Abin da zan kula na gaba shine limit ɗinsa. Zai siyar daga kan na 200,000 zuwa kan 760,000 shine abin da zai siyar. Idan ya kuɗinka 100,000 ne, ba za ku yi harka da shi ba, ba zai siyar ma ba. Na biyu za ku ga shi ma ga price ɗinsa, shi kwabbai ne bambancinsa da wancan. Shi ma ga abin da ya sayar daga 130,000 da 37 haka zuwa dubu, shi kawai siya ɗaya ne ya fita daga kasuwar. Kowa yana tsara wa kansa yadda yake so yayi kasuwar. To haka zalika duk wanda ya kalla dai da nashi price ɗin, to haka haka har ka samu price ɗin da kai kake so ka siya. Idan misali mutum yana so ya siya crypto da yawa, to sau da yawa za ka ga masu manyan farashin sun ɗan fi arha farashinsu. Idan kuma misali mai ƙaramin farashi kake so, za ka ga suna ƙasa kuma nasu ya ɗan fi tsada da kaɗan. Kamar wannan 50,000 zuwa 190,000 da wani abu. To haka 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 za ka gani. To haka mutum zai dudduba sai ya samu wanda price ɗinsa misali ya ƙasa. Yanzu kamar wannan yana sayar da na 50,000. Yanzu a ce za mu siya irin na 2,000 ne ko 5,000 haka. Yanzu ga wannan daga dubu shi gaba ɗaya 2,000 ne ma a cikin account ɗin nasa na P2P, 2,000 zuwa 2,000 dai shi ne. Wannan ba shi da kuɗi da yawa, misalin ba zai yi da shi ba. Amma wannan 50,000, to za dai mu nemi wanda za mu yi practical ɗin a kansa ko ma waye. Sai abu na gaba, abu dama uku na ce za a yi la'akari da shi shine sai ka duba wanda ka ga yana da wannan abun. Za ka ga kowa da abin da yake da shi a gaba. Wani abu biyu, wani abu uku, wani abu ɗaya. Menene waɗannan abubuwa? Yanzu kamar wannan yana da ɗaya, biyu, uku. Wannan na farko yalon nan mai kama da aljihu, mai kama da wallet kenan. Shi banki ne, suna nufin yana harka da banki. Wannan na biyu app ne na Kuda. Wannan yana harkar app ɗin Kuda. Masu sa kuɗinsu a Kuda za su ji daɗin trading da shi. Wannan yana amfani da harkar account naira na Binance, cikin gida naira account ɗinsu na Binance. Idan mutum yana da account naira na Binance, to shi ma zai yi harka da shi. To kai tsaye da yawan mu mun fi amfani da banki gaskiya.
Zai fi mu duba wanda yake da banki. Don wani ma za ka ga ba shi da bankin, kawai shi yana aiki da app ne. In ba ka da app ɗin yanzu kamar wannan mai Kuda ɗin nan. In ba ka da app ɗin nan na Kuda ba za ku yi harka da shi ba. To idan ka ga wanda yake da banki sai ka yi lamuranka da shi. Yanzu kamar wannan mai 5,000 zuwa 180,000 da 'yan kai. Ka ga yana da banki ne ma shi kaɗai yake amfani da shi. Wannan ma na ƙasansa banki ne. To idan za mu yi trade da shi, abin da za mu yi shine sai ka shiga. Sai ka shiga wajen buy ɗin nan. Idan ya kawo ka wajen buy a daidai nan wajen, to abin da za ka yi hanya mafi sauƙi shine sai ka rubuta adadin kuɗin da kake so ko adadin coin ɗin da kake so. Idan ka danna nan inda ya dishi nan buy crypto, za ka rubuta adadin crypto ɗin da kake so ka siya. In kuma ka bar shi a na farko, za ka rubuta kuɗin da kake so ka siya. To ba kowa gaskiya iya lissafin crypto kaza ba, USDT kaza, ya kimanta shi da kuɗin da yake so. Kai tsaye ka rubuta naira ka da za ka fi ganewa. In ka zo misali mun rubuta misali naira 10,000. To gashi nan mun rubuta mai naira 10,000. Gashi nan ya ce zai ba mu USDT ƙwaya 21 a naira 10,000. Sai ka danna mai buy. In ka danna buy zai kawo ka fuskar nan, sai ka danna transfer the fund. Abin da zai kawo ma, zai kawo ma sunan account ɗinsa da sunan bankinsa da account number ɗinsa. To abin da za ka yi kawai sai ka yi copy a nan wajen inda na ɗora kibiya ta wajen arrow ɗin nan nawa, sai ka danna. Ka yi copy ɗin address ɗinsa. In ka danna haka, kaga sun sa copy successful. Na riga na yi copy ɗin wannan address ɗin nasa. Me zan yi? Sai na tafi misali cikin banki na, na je na yi transfer. Misali ka nemo misali bankinka, sai ka zo ka yi transfer a ciki. Misali ga nan a banki na, misali zan yi transfer. To kowa dai yadda ya saba zai yi transfer, yake yin transfer na bankinsa, haka zai yi wannan transfer. Na'am, gashi nan yanzu zan tura mai kuɗin. Abin da za ka yi kafin ka kai ga tura mai kuɗi, in ka zo last bus stop ɗinka na tura kuɗi, inda daga nan kawai sai dai ka tura mai kuɗin. Misali kamar nan kawai sai dai in danna na tura mai kuɗin. To abin da zan yi, sai na koma misali cikin Binance ɗina saboda gudun matsala. Sai ka danna mai cewar ka tura. Idan ka danna, to yanda na yi haka ɗin nan shi kenan. Yanzu order ta zama mallaki na, ni nake da iko da order ba shi ba. Bai isa yayi cancel ɗin order ba ko da a ce ko ban tura mai kuɗin ba. Kun ga yanzu ai ban tura mai kuɗin ba amma na yi nawa waje. To wannan order na yi booking ɗinta. Ya zama idan na tura mai kuɗin, to shi ba zai iya mayar da abun yanzu cikin account ɗinsa ba, sai dai ya jira har sai kuɗi ya shiga. Sannan shi kuma, bayan kuɗi ya shiga, sai ya saka mun order ta. Ni ma yanzu ba zan iya iko da abun ba. Ya zama baya hannun kowa tsakanin ni da shi. Shi ya baro hannunsa yana riƙe da igiyar da suke ce mata release. Idan ya yi releasing ɗinsa zai shigo cikin shi wallet ɗina kenan. To bari na koma na je na tura mai kuɗin. Na'am, bayan na tura mai kuɗin zan dawo na ɗan yi jiran wani lokaci ya saka mun wannan coin ɗin ya shiga cikin wallet ɗina. Idan kuma misali ka ji shiru bai sakan ma ba, wataƙila baya kusa da waya ne. Ya ajiye wayarsa ne bai kula da an yi order ba. To abin da za ka yi sai ka shiga wajen call sai saman nan. Ga number wayarsa kawai sai ka danna call ka kira shi, shi kenan. Sai ka gaya mai daga Binance ka yi kaza kaza kaza, shi kenan. To wannan a taƙaice kenan. Wanda yake da tambaya ko wani ƙarin bayani sai ya magana.